Oda Fare. Canada. Jama'a, ku tsaya, mu ne a TikTok, bada, baranda, oda, oda fare. Ya daga gani na sai kallo, to babu oda, ana biya idan babu harka, ba pending, ni fa bani son ganda. Waye Oda Fare. Canada. Jama'a, ku tsaya, mu ne a TikTok, bada, baranda, oda, oda fare. Ya daga gani na sai kallo, to babu oda, ana biya idan babu harka, ba pending, ni fa bani son ganda. Waye ce da ku an ja magana, magana ga 'yan jaraba, jaraba. Aisha na jamu, zo mu kai Canada, Canada, Canada.
Wayyo, liking babu, viewers babu, followers babu, a TikTok babu. Na yi posting ya ƙi tafiya viral. Me ya faru ne? Sai na jira da easy. Zo ɗauke ni ya kai ni garin Canada, Canada, Canada,
Canada, kuɗaɗe ina da.
Aji muke ba sun nuna cewa ana amfani da social media gaba ɗayanta wajen abin da ake cewa surveillance, ma'ana sa ido akan abin da yake faruwa yau da kullum. Dukkan kunan content generators ne, content sharers ne, content consumers ne. Kowannen kunan ɗan jarida kan shi ne, yana amfani da social media ya ɗauki labari ya halba shi inda shi kan shi bai san iyakar inda labarin zai je ba. Dan da kayi posting, baka san iyakar wa'inda za su ga abin da kai posting ba, baka san kuma iyakar wanda za su share abin da kai posting ba. Kenan kana da wani alƙalami a hannunka wanda zai iya gyara duniya, zai kuma iya rusa duniya. To ƙalubalenka na farko shine kafin kai posting abu, ka kalli abin da za ka yi posting da kuma a ƙarshen shi. Manzo Allah ke cewa idan hamma fil amri fatadabbur akhirahu, in kana khairan famdi wa in kana sharran fantahi. Idan ka yi alƙoƙarin yin wani al'amari, ma'ana nan ka ga wani al'amari kana so kai posting ɗin shi, kai share ɗin shi, to ka duba ƙarshen al'amarin. In kai posting, alkhairi zai kawo ko sharri zai kawo? Idan alkhairi zai kawo, to yi sauri kai bismillah ka tura, dan ko ba komi duk wanda ya aka alkhairi yana da lada alkhairi, kuma yana da lada wanda suka amfani da alkhairi. Man sanna sana'a hasanatan sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha. Duk wanda ya kirkiri wani abu na alkhairi, labari na alkhairi, ka harba shi ga mutane, to zaka samu dama, zaka samu lada na abin da kai, kuma duk wanda ya amfani da shi zaka samu lada shi. Kenan akwai abin da kira multiplier benefit, ma'ana zaka samu lada linkin ba linkin. To mu dawo da amfani da wannan social media wajen abin da ya shafi mu kalli me yankunan mu suke ciki na matsaloli, na tashin hankalin tsaro, na kwana ba bacci, da kwana bisan itace, da kwana a daji, a ban mata da yara cikin gida. Mu ga yadda za mu yi ƙoƙari mai share ɗin shi na yadda hukumomi za su ga abin da muke cikin tashin hankali don su kawo ɗauki. Abu na farko kenan. Abu na biyu a gurguje, akwai abin da ake kira emergency, ma'ana idan abin ya faru, ya zama la mahalata ya faru, ma'ana kila kaga gungu na bandit suna wucewa ta wata hanya, yaya za ka bi ka ƙoƙari ka san da cewa al'umma da ke wannan yanki ko kuma jami'an tsaro sun samu wannan bayani ga abin da ake ciki da ƙoƙarin dakatar da wannan hari da ake so a kai. A nan jihar Katsina akwai abin da kira communication center ta jami'an tsaro, wanda akwai soja a ciki, akwai civil defense, akwai dukkan jami'an tsaro, 'yan sanda da civil defense, duka akwai su a ciki. Kaga kenan in kai amfani da wannan dama kai sharing wannan abu tare da su, akwai yiwuwar su ɗauki mataki don a ceci rayukan al'umma da dukiyoyinsu. Saboda haka mai amfani da wannan wajen sharing wasu abubuwan information don a kawo ɗauki ga abin da ya kamata. Sannan akwai linkage, ma'ana haɗa hancin mutane daban-daban. Ina wancan yake, ƙungiya ta wurin ci kaza, ƙungiya ta wuri kaza, muna da abu kaza na matsala, yaya za a haɗa hancin su su fahimci abin da ake ciki na tabbatar an magance wannan matsala. Sannan akwai abun da ya fi muhimmanci, wanda shine mobilization da sensitization. Da yawan mu yanzu mun san akwai ƙalubale, amma kuma matasa wanda ke su ne ƙalubale ko kuma ƙashin bayan al'umma, ga cewa kusan abin ya durƙushe shekara kusan 10 da ta wuce. Da yawa gonaki yanzu wasu ba iya noma su. Kai har da ciki ma yanzu wasu wanda suka samu suka yi noman, ana shiga da dabbobi, ana tsarewa da bindiga, ana lalata abin da suka noma. Kenan ɗan arewa ya gurgunce, an karya shi, an karya mai lago, an karya mai ƙashin baya na rayuwa. Kenan sauran abubuwan ci gaba na harkar lafiya, na harkar ilimi, na harkar kasuwanci, dukkansu idan aka riga aka tsugunar da mu, to an tsugunar da mu. Kenan akwai buƙatar mu dawo cikin taitayin mu, Musamman matasa masu amfani da media ɗin nan, mu ga wace gudunmuwa za mu iya bayarwa wajen tabbatar da cewa wannan abu an gyara shi, domin idan wancan kuɗi na sassari da ake adanawa an fara kawo su, to mu samu a abin da ya kamata. Da Allah jama'a, ina amfanin baɗi babu rai? Ina amfanin baɗi ba rai? To din za ka da biliyoyi ko triliyoyi a ce za a kawo su arewa, musamman wannan jihohin namu, ko da an kawo su, aikin raya ƙasa bai yiwa idan ba a samu gyaran wannan tsaron ba. To akwai buƙatar mu dawo ga abin da Allah yake cewa: ta'awunu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awunu 'alal ithmi wal udwan. Wannan media, tunda yanzu ta zama duniya, ta zama wajibi, ba ta tafiya sai da ita. Akwai buƙatar mu tsaya mu tsarkake ta,